الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 125 a karatun littafin Alhujjatu fi Bayanil Mahajja, littafin Qawamus Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi. Allah mu ɗaukake masa rahma. Darasin na yau yana ɗauke da bayani akan zama babban malami. Wannan ya zo ne a ƙarƙashin bayanin da ya gabatar game da haɗarin miyagun malamai. Allah mu ɗaukake mana kariya. Za mu ci gaba daga mujallar na farko, shafin 224, insha Allah, a ƙarƙashin babin fi zammil ahwa wa ahlil bid'a. Babin da yake bayani game da aibu da bin son rai da kuma bid'a. Hadisi na 216. قال وحدثنا الطبراني, ya ce kuma al-Imam Tabarani ya ba mu labari, shine Abul Qasim Sulaiman bin Ahmad. حدثنا بشر بن موسى، حدثنا سعيد محمد بن سعيد بن الأصبهاني، حدثنا عبد الرحمن بن محمد المحاربي، عن عبيد الله بن الوليد الوصافي، عن كرزي ابن وبرة الحارثي. Shi wannan tabi'i ne, Kurzu sunansa kenan, Kurzu bin Wabarat al-Harisi. Ya ruwaito hadisai daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaga ya tsallake Anas bin Malik. Asali hadisin Anas bin Malik ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna likulli shay'in afatun, inna likulli shay'in afatan, kowane abu yana da tangarɗarsa, yana da cikas da ake samu a tafiyarsa. Shi ake nufi da al'afatu. Tuhulikuhu, wannan cikas ɗin shi yake zama halakansa. Wa inna afata hadha din, cikas game da wannan addinin na musulunci shine al'ahwa'u, malamai masu bin son zukatansu, malamai da suke bin son zuciya. Waɗannan su ne cikas ga addinin musulunci, Allah ya kare mu. To hadisin yana da rauni babu shakka, yana silsilatu da'ifa, hadisi na 5558. Akwai riwayar da aka samu wanda take nuna gaskiyar wannan magana, ko da yake hadisin bai inganta ba. Wato abin da hadisin yake nuna mana shine miyagun malamai su ne cikas ga nasarar musulunci. Shine abin da hadisin yake karantar da mu. Miyagun malamai su ne cikas game da nasarar addinin musulunci. Su waye miyagun malamai? Su ne ake nufi da al'ahwa, wato shine abin da ya shafi waɗanda ke bin son rai. To babu shakka wannan gaskiya ne, ko da yake hadisin bai inganta ba, domin akwai hadisin Ziyad bin Hudayr, wannan ya tabbata babu shakka. Za ka gani a Sunan Darimi, yana al-Muqaddima, babu karahiyyati akhdhi ra'yi, hadisin 214, da littafin Ibn Abdul Barri, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, a mujallar na biyu, shafi na 135.
Hadisin ya inganta, yana takhrij Mishkatil Masabih, hadisin 269. Musamman Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, yake tambayan wani tabi'i daban da ake kiransa Ziyad bin Hudairin, ya ce masa, hal ta'arifu ma yahdimul islam? Ko ka san abin da yake rusa addinin musulunci kuwa? In ji Sayyiduna Umar yana tambayan wannan tabi'i. Ya ce masa, ka san abin da yake iya rusa musulunci? Ya ce, la, ban sani ba. Sayyidina Umar ya ce, ya hadimuhu zallatul alimi, zamewar malami tana rusa addinin musulunci. Zamewar malami, kaga kenan bin son zuciya ne. Wajidalul munafiki bil kitabi wal qur'an, sannan idan aka samu munafiki yana jayayya game da alqur'ani, wa hukumun a'immatil mudillin. Sayyidina Umar ya ce sannan miyagun shugabanni su ma suna rusa addinin musulunci. Abubuwa guda uku ɗin nan. Babu shakka musulunci yana samun cikas ta wajen nasaransa. Shine abin da malamin da yake tabbatar mana. Ana samun cikas nan ta wace hanya? Ta wajen miyagun malamai. Miyagun malamai kuma su ne waɗanda ke bin son ransu. Ai inda sun bi Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, da ba a samu matsala ba. Barin Alƙur'ani da sunnar Annabi shi ke sa a bi son rai. Saboda haka son rai ɗin sai ya zama tangarɗa, sai ya zama cikas game da nasarar addinin musulunci. Allah ya kare mu. Mu ci gaba. قال وحدثنا الطبراني, har yanzu dai al-Imam الطبراني ya ruwaito wannan hadisi. حدثنا محمد بن الحسن بن كيسان حدثنا أبو حذيفة. أبو حذيفة سنن موسى بن مسعود النهدي, shi kuma tabi'i ne, Allah ya masa rahma. حدثنا سفيان الثوري عن حبيب بن أبي ثابت عن خالد بن سعد عن حذيفة، أي أن حذيفة. Wannan shine asalin labarin da Khalid bin Sa'adin ya bayar, ya ce Huzaifatu bin al-Yaman, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lamma hadaratu al-wafatu, a lokacin da mutuwa ta zo mar Huzaifa, wato lokacin mutuwarsa, dakhala alaihi Abu Mas'udin al-Ansari, sai Abu Mas'udin ya shigo wajensa, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. To kaga Huzaifa sahabi ne, Abu Mas'udin ma sahabi ne, amma mutuwar Huzaifa ta kasance a bayan rasuwar manzon Allah ne. Me ya bambanta Abu Mas'udin da Huzaifa? Huzaifa babban sahabi ne, amma Abu Mas'udin fa matashi ne. Wa kana shabban min aqrani Jabir bin Abdullah, saurayi ne a zamanin manzon Allah, yana sa'a sa'o'i da su Jabir bin Abdullah, Allah ya kara musu yarda. Shi ma yana da nashi hadisai da ya ruwaito masu yawa. Kuma Abu Mas'udin ɗin nan ana ƙirga shi a cikin malamai daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Bayan rasuwar manzon Allah akwai sahabbai waɗanda suke matsayin malamai, ba ma isar da hadisi kawai ba. To shi Abu Mas'udin al-Ansari yana cikin su. To sai Abu Mas'udin matashi ya shiga wajen babban sahabi Huzaifa, lokacin kuma Huzaifa zai rasu. Faƙala, sai ce masa, ya Aba Abdullah, ihad ilaina, ya kai baban Abdullah. Shi Abu Mas'udin yake gaya ma Huzaifa, baban Abdullahi, kamar na wasiya, shine ihad ilaina, wato ka ba mu wata kalma da za ta zama alkawari a tsakaninka da mu, wacce za mu riƙe ta amfane mu. Kaga wasiya kenan. Faƙala Huzaifa, sai Huzaifa ya ce ma Abu Mas'udin, awalam ya atikal yaqinu, ashe imani na zahiri bai zo gare ka ba? Inji Huzaifa yake gaya ma Abu Mas'udin, ashe yaqini bai zo maka ba? Babu shakka yaqini ya zo ma Abu Mas'udin, saboda me? Ya samu jin maganar manzon Allah. Kaga wannan ko shine yaqini. Idan aka ce ka yi rayuwa da Annabi Muhammad, ka ji maganar manzon Allah, ka samu jin Alkur'ani daga bakin manzon Allah, Ai kaga mu samun imani na yaƙini. Shi yasa Huzaifa ya ce masa, ashe yaƙini bai je maka ba? Duk da haka kana neman ƙarin wani abin da zai zama shiriya gare ka? Kaga kenan Huzaifa yana nuna masa ai wanda ya haɗu da manzon Allah ai bai buƙatar wasicin wani. To amma duk da haka shi Huzaifa ya sani neman wasiya ba laifi ba ne, don ai wasiya tana iya tunatar da ka abin da ka manta. To saboda haka sai ya ce masa, ilam, ka sani, anna dalalata haqqa dalala, bata iya bata, wato bata gaskiyar bata na haƙiƙa, an ta'arifa ma kunta tunkir, shine a wayi gari kana halatta abin da da kake haramta shi, wa an tunkira ma kunta ta'arif, kuma a wayi gari kana haramta abin da da can kana halatta shi. Wato kar ka yadda ka canza, shine wasiyar Huzaifa ga Abu Mas'udin al-Ansari. Karka yadda ka canza game da yanda kake a zamanin manzon Allah. Abinda da ka san shi a zamanin annabi fari ne, to a yau ma fari ne. Abinda da ka san shi baki ne a zamanin manzon Allah, a yau ma baki ne. Don haka in ma wasiya ce kake nema, iyaka wa talawuna, ka kiyaye rikida fi dinillahi, game da addinin Allah. Ka kiyaye rikida. Me ake nufi da rikida? Kaga mutum ya canza kama kenan. Da can kamanninka daban, a jiya kana da wata kamanni, a yau kuma wani kamanni daban. Ya ce kar ka yarda ka zama mai rikida a addinin Allah. Sai ce fa inna dinallahi wahidun, don ku addinin Allah guda ɗaya ne. Wasiya ce ta sahabi ga sahabi, Allah ya kara musu yarda. Babu shakka wannan wasiya ce mai kima. Isnadin hadisin yana da kyau, kuma zaka gan shi a Kitabul Musannafat. Wannan labari yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba a mujallal na 7, shafi na 144. Haka nan Kitabul Musannaf na Hafiz Abdul Razzaq, hadisi na 2045. Wannan wasiyar babu shakka tana da kima, kuma tana da muhimmanci a sa ta a babin aƙida. Yake karantar mana, yana karantar mana cewa babu wani ilimi wanda zai zo ga ɗan adam ya samu shiriya saɓanin ilimin da manzon Allah ya bari, babu shi. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa abu kaza ba shi da kyau, ba fa za a samu malamin da iliminsa zai wuce na manzon Allah wanda zai halatta maka wannan abin ba. Idan ku annabi ya tabbatar da abu yana da kyau, ba za a taɓa samun wani mutum wanda zai kawar da wannan hukuncin na manzon Allah ba. Shine abin da Huzaifa yake gaya masa. To ba shi kadai ba, akwai Rabi'u bin Hirashin wanda shi ma ya ruwaito wannan labari game da lokacin mutuwar Huzaifa. Allah ya kara musu yarda. Ya ce annahu qala, Huzaifa yake gaya ma waɗanda suke kusa da shi, rubba yawmin law atani al-maut lam ashuk. An taɓa samun ranar da da mutuwa za ta zo min, ba zan mutu ina shakka ba, straight zan wuce aljanna. In ji Huzaifa yana cewa an taɓa samun rana da mutuwa ta same ni, ba ni da ko shakka, na san aljanna zan wuce. Kaga yana nufin zamanin annabi yana da rai. Sai ce fa ammal yau, ce amma a yau faqad khalattu ashiya'a, na cakuɗa abubuwa, in ji Huzaifa. La adiri, saboda ka ni ban sani ba, alama ana minha, ban ma san matsayina a tsakanina da Allah ba. Don Allah ka ji maganar sahabin manzon Allah Huzaifa yake faɗin wannan magana. Kuma ka sani Huzaifa yana cikin waɗanda babu shakka manzon Allah ya bar duniya yana yarda da su. Huzaifa yana cikin waɗanda suka samu yardar Annabi Muhammad. To amma ka ji abin da yake faɗa, ya ce tun da dai ban mutu annabi yana da rai ba, to a yau fa ina shakka, saboda akwai abubuwan da na cakuɗa su. Don haka yana shakkan tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ya nuna maka babu mutumin da ke da garanti, sai dai mu ci gaba da gyara ayyuka. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
To shi Abu Mas'udin al-Ansari da aka bar masa wannan wasiya, ya riƙe wannan wasiyar babu shakka, ya riƙe ta da kyau. Abin mamaki, shi ma da ya zo mutuwa wasiyar da ya bari kenan. Wasiyar Huzaifa da ya masa, shi ma da ya taho mutuwa abin da ya faɗa kenan. Bayan ga cewar wasiyar Huzaifa ga Abu Mas'udin, dan kafin Allah ya karɓi ransa ya ce masa alaika ma ta'arif, alaika bima ta'arif, wa iyyaka wat talawuna fi dinillah. Kayi riƙon abin da ka riga ka sani gaskiya ne daga manzon Allah. Duk abin da aka ce maka daga annabi ne, riƙe shi da kyau, kar ka yadda ka rikida. Zaka ga wannan a littafai, ba ma wannan littafin kaɗai ba, kusan duk littafan malaman farko da suka yi game da aƙida. Kamar misali sharhu i'tiqadi ahli sunna na al-imam Lalaka'i, zaka ga wannan wasiyar ina mujallar na farko shafi na 90. Ya kawo labarin, da ya kawo labarin sai ya kawo labarin kuma shi ma Abu Mas'ud, yanda Shaqiqu bin Salama, wani babban tabi'i, Allah ya masa rahama, shi kuma ya ba da labari, ya ce ataina Aba Mas'udin Uqbatu bin Amrin al-Ansari, lokacin mutuwarsa sai muka je mun zo gaida shi. Kulna lahu, da muka zo muka samu jinya ta matsanani, sai muka ce masa ausina, ka mana wasiya. Kala, sai ya ce ittaqullah, ku kiyaye Allah. In ji Abu Mas'udin ya ce a'udhu billahi min sabahin nari. Da farko ina neman tsarin Allah game da safiyar da zan tafi wuta. Allah ka tsare ni, ka sa wannan safiya ba wuta zani ba. Kaga shi ma ya gwada maka yana tsoron Allah, yana tsoron gamuwarsa da Allah, ba shi da garanti. Sahabi kenan. Ina neman tsarin Allah game da safiyar da zan iya tafiya wuta. Kuna neman wasiya? To ga ta, iyyakum wa talawuna fi dini. Kar ku yadda ku ringa rikida game da addinin Allah. Duk mutumin da Allah ya masa arziki ya yi dace, ya yi riko da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, wallahi in yana tunanin akwai shiryar da za ta zo da tafi wannan, to babu shakka taɓaɓɓe ne. Idan Allah ya baka Alƙur'ani, ya baka sunnar Manzon Allah, baka da abin da yake gabanka illa maganar Allah, maganar manzon Allah, fahimtar sahabban manzon Allah. To kar ka yi tamanin akwai wata kuma shiriyar da tafi wannan, babu ita. Da dai akwai ta, babu shakka da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kuma Allah ya tabbatar mana shiriya dai ta ƙare daga rasuwar manzon Allah. Duk wanda ya bi abin da annabi ya bari to ya zama shiryayye. Allah ka sa mu tabbata a kai. Saboda ka shi ma wasiyar da ya ma Shaqiqu bin Salama da kuma sauran tabi'ai da suka zo gaida shi, ya ce iyyakum wa talawwuna fid din, ku kiyaye rikida game da addinin Allah. Sai ya ce ma araftumul yau, duk abin da kuka sani halal ne a yau, fala tunkiruhu gadan, kar ku yadda a gobe ku mai da shi haram. Wa ma ankartumuhu al-yawm, abin da kuka sani a yau haram ne, fala ta'rifuhu gadan, kar ku yadda a gobe ku mai da shi halal. Abin da ya zama halal a zamanin manzon Allah shine halal har tashin kiyama. Abin da ya zama haram a zamanin manzon Allah zai tabbata haram har tashin kiyama. Wato kar ku yadda ku ɗauka akwai wani malamin da zai iya kwaskwarima ya canza abin da manzon Allah ya bari, ba za a samu ba. Shine abin da yake musu gargaɗi, mutum ya tabbata shine abin da Allah yake cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ka yadda ka mutu face kana musulmi. To me ke kawo haka? Babu shakka son rai ne. Son rai shi ke sa a canza abin da annabi ya bari. Don haka yasa kaga yayi wannan babi akai. Mu je hadisi na gaba. قال وحدثنا الطبراني، يجي الإمام الطبراني يا ساكي كرنت دمو حديثي. حدثنا علي بن عبد العزيز البغوي، علي بن عبد العزيز البغوي حدثنا عارم أبو النعمان شين محمد بن الفضل، إن كاجي أنشي الإمام عارم شي كديني. حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة أن معاذ بن جبل، Mu'azu dan Jabal kala ya ce, kaga Mu'azu dan Jabal ai shi ma babban sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu kala ya ce, innaha satakunu fitna, nan gaba fitina za ta kasance. Ta ya aka yi ya sani? Saboda ya ji daga bakin manzon Allah. Don ba yadda za a yi sahabi ya ba da labarin gaibi abin da in ba annabi ne ya karanta da shi ba. Mu'azu ya ce nan gaba fitina za ta kasance, yaksuru fi malu, dukiya za ta yi yawa a wannan zamani, wa yuftahu fi alquran, Allah zai buɗe kyautar haddan alqur'ani, Allah zai buɗe kyauta na haddan alqur'ani, hatta ya ƙula alqa'il, har sai an kai ga mai magana yana cewa laqad qara'tu alqur'ana, na karanta alqur'ani, fama aran nasa yattabi'uni, ya akai mutane ba sa bina. Ya karanta alqur'ani amma kun bai da mabiya. Fala aqra annahu alaniya, saboda haka zan karanta alqur'anin nan a bayyane, tunda da ina yi a ɓoye tsakanina da Allah kuma ba wanda ya bi ni. Me yake nuna maka? Shi da makaratun yana yi ne saboda ya samu mabiya. To da bai samu mabiyan ba, shine ya ce fala aqra annahu alaniyatan. Kaga wannan gaba tana nuna maka me ya kamata ga mai karatun alqur'ani yayi tilawarsa a ɓoye tsakaninsa da Allah. To yana tilawar a ɓoye ba mai ji, kuma gashi yayi hadda, shi kuma yana son mutane. Fa yaqra'uhu alaniya, saboda haka sai ya karanta qur'anin a bayyane. Fala yattabi'unahu, duk da bayyana karatun kuma dai bai samu mutane ba, mutane ba sa bin shi. Fa yaqulu, sai ya ce a'a, ma arahum yattabi'uni, har yanzu dai ban ga mutane suna bina ba, gashi kuwa ni yanzu mahaddaci ne, na san alqur'ani. Kaga yana son mutane su bi shi, ba a bi shi ba. Fa yabni masjidan fi dari, saboda haka sai ya gina masallaci a gidan shi. Ai kaga dole ka zo gidan kai sallah ko? Ka duba bayanin Mu'azu, Allah ya kara masa yarda. Ka duba bayanin Mu'azu, ka kwatanta da zamanin mu. Allah ka kyauta ƙarshen mu. To duk da ya gina masallacin a gidansa dan dai a biyo shin, ya ga bai gamsu ba, sai ya ga hanya guda ce in ya fito zai samu mutane. Summa yabtadi'u qawlan, sai ya kirkiro wata magana, laisa min kitabillahi azza wa jalla, wannan maganar babu ita a littafin Allah, wala fi min sunnati rasulihi, kuma babu wannan maganar a sunnar Manzon Allah. To da ya fito da wannan sai ya samu mabiya, saboda nan ne shaidan zai koro mai jama'a. To shine sai Mu'azu ya ce wannan abu zai auku, saboda haka ni gargaɗi da nake muku, fa iyyakum wa mabtudi'a, ku kiyaye duk abin da aka kirkiro shi. Idan kirkiro shi aka yi, ku kiyaye shi. Fa inna mabtudi'a dalala, saboda haka don kuwa duk abin da aka kirkiro shi bata ce. Allah ka mana tsari da ita. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Abi Dawud, kuma riwaya ta zo da fuskoki daban-daban. Akwai riwaya da ta zo a littafin Hilyatul Awliya, yana mujallar na farko shafi na 233. Al-Imam Zuhuri ya ba da labarin wannan riwaya ta zo ta hanyar Abu Idris Al-Khawlani, haddasahu anna Mu'az ibn Jabal. Wannan riwaya ta zo ta hanyar Abu Idris Al-Khawlani, ya ce Mu'az dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu qala, a wannan riwayar Mu'az ya ce inna min wara'ikum fitanan, a gabanku nan gaba akwai fitintinu da yawa, Allah kai mana tsari. Sai ya ce yaksuru fi halmalu, dukiya za ta yi yawa a wannan zamani, wa yuftatahu alquran, za a buɗe ilimin alqur'ani. Sai ya ce hatta ya qara'ahu almu'min wal munafiqu. A wannan riwaya Mu'azu bin Jabal ya ce kyautar hadda da za a bayar, za a kai ga mumini zai haddace alqur'ani, Munafiki zai haddace alqur'ani, wasagiru yaro ƙarami ya haddace alqur'ani, wal Kabiru babban mutum ya haddace alqur'ani, wal ahmar jar fata ya haddace alqur'ani, wal aswad bakar fata ma zai haddace. Sai ya ce fa yushiku qa'ilun yaqul. To amma daga wannan lokaci ya tabbata, to kiris ne za a samu wani zai fito zai riƙa cewa mali aqra'u ala nasi alquran, ya akai ina karanta wa mutane alqur'ani, fala yattabi'uni alai, amma kuma ni ban samu mabiya ba. Fama azunnuhum yattabi'uni alai, na dai fahimta mutane ba za su bi ni ba saboda ilimi na na alqur'ani. Hatta ubdi'a lahum ghayrahu, sai na canza musu wani abu. In na canza wani abu, na kirkiro wani abu wanda baya qur'anin, to babu shakka za su bi ni. Wato daga baya malami zai gane in dai yana son mabiya ne to sai yayi bid'a. Domin idan kai bid'a, shedan sai ya taya ka samo maka mabiya. Allah ka tsare mu. Sai ya ce iyakum iyakum mabtada, ku kiyaye abin da duk malami ya kirkiro, fa inna mabtada'a balala, saboda duk abin da malami ya kirkiro bata ce. Wa uhadhdhirukum, sai ce na biyu, ina muku gargaɗi game da zaigatal hakimi, tuntuɓen harshe na malami mai hikima. Kaga nan sai ya ce malami mai hikima, malami mai gaskiya kenan. Kaga da yake Mu'azu yana karanta da ɗalibai haɗarin yadda addini zai samu kansa a bayan tafiyar manzon Allah, sai ce za a samu matsala ta gefen miyagun malamai masu kirkiro bid'a, sannan kuma za a samu matsala ta gefen malaman sunna. Shine maganar Mu'azu. Ya ce ina gargaɗinku game da tuntuɓen harshe na malamin ƙwarai. Malamin ƙwarai ne zai yi tuntuɓen harshe, to shi ma wannan tuntuɓen yana zama halaka ga al'umma. Sai ya ce fa inna shaitan, shi shaiɗan, ya ƙulu fil hakimi kalimatar dalala. Shaiɗan zai yi ƙoƙari ya jefa wa malamin ƙwarai wata kalmar ɓata. Kalma ce guda ɗaya shaiɗan zai jefa wa wannan malami sai ya faɗe ta. Wa qad yaqulu kalima munafiqu kalimatal haqi, ya ce to kuma kamar yanda malamin ƙwarai zai iya faɗin magana ta ɓata, to haka nan kuma malamin banza yana iya faɗin magana ta gaskiya. In ji Mu'azu. Wannan shine adalcin ilimi. Ana iya samun mugun malami ya faɗi magana ta gaskiya, munafiki ne sai ya faɗi maganar gaskiya, kuma malamin ƙwarai a samu ya yi tuntuɓen harshe ya faɗi wata magana mara kyau. Sai ya ce faqbalul haqqa, ita gaskiya ku karɓe ta kowa ya faɗa. Saboda haka ko da munafikin malami ne ya faɗi gaskiya, ku karɓi wannan gaskiya. Ya ce faqbalul haqqa fa inna alal haqqi Nura, ku karɓi gaskiya. Sai ce ai ita gaskiya ba ta da ɓuya, saboda ita gaskiya akwai haske a kanta. Don haka ko da kafiri ne ya faɗa, zuciyarka za ta baka nutsuwa, wannan kalma gaskiya ce. Saboda haka idan gaskiya ta fito ku ɗauke ta. To a nan sai almajiran suka ce masa, to ai ka faɗi wata magana kuma babba. Wa ma yudrina rahimakallah, suka ce Allah ya maka rahama malam, suna gaya wa Mu'azu dan Jabal, ya za a yi mu sani annal hakima qad yaqulu kalimatar balala, mutumin ƙwarai, malamin ƙwarai ya faɗi kalma ta ɓata, ya za a yi mu gane? Sai ya ce hiya kalimatun tunkiruna hamin. Wannan ba abu yake ba, malamin ƙwarai yana faɗin magana kuma za ku yi inkari. Kaga kenan ku kanku masoyansa za ku ji zuci zukatunku ma ba su natsu da wannan magana ba, in ji Mu'azu. Saboda shi Allah ya riga ya bar ma ƙarya alama kuma ya bar ma gaskiya alama. Don haka ko da malamin ƙwarai ne ya faɗi maganar banza, wallahi zukata tana suna ganewa. Saboda haka za ku gane, in ji Mu'azu, hiya kalimatun tunkiruna minhu. Za ku ga duk karatun malam kun ɗauka, amma wannan gabar ta ki nutsuwa, ta ki zama a zuciya. Wata ƙulun sai kuna cewa kai ma hazihi, me yasa malam ya faɗi wannan? Zaka ji kuna faɗin haka. Sai ya ce to fala yusnikum fa innahu yushiku an yafi'a. Kar ku yadda saboda son malam ku riƙe wannan kalma. Yace domin Tunda malamin ƙwarai ne, Allah ba zai bari ya mutu ba tare da ya tuba ba. Ba mamaki ya tuba, ba ma ta'rifun, ya kuma ikirarin kuskuren abin da shi ya faɗa muku, ko ba ku sani ba. Saboda haka ya mutu, Allah ya yafe masa, ya yi nadama, ku kuma kuna riko da kalma da kun tabbata ba daidai ba ce. Sai ya ce innal ilma wal imana makanahuma wa ila yawmil qiyamati. Wato da ilimi da imani a haɗe suke, in ji Mu'azu. Da ilimi da imani a haɗe suke har tashin kiyama. Saboda haka yasa ilimi zaka ga yana tare da imani. Idan kalmar gaskiya ce zaka ga rai ya karɓa. Manibtaga huma wajadahuma, duk wanda ya neme su zai samu. Allah ka samu tabbata kan gaskiya. To Mu'azu babu shakka ya daɗe yana faɗin wannan kalma. Malamai suna cewa wannan kalmar tasa al-mashhur an zaka ganta a Sunan Abi Dawud, yana cewa iqbalul haqqa min kulli ma ja man jaa bihi, ku karɓi gaskiya daga duk wanda ya kawo ta, wa in kana kafiran. Haka Mu'azu ya ce, duk wanda ya faɗi gaskiya ku ɗauka ko da kafiri ne. Ko kuma a wata riwayar ya ce wa in kana fajiran. Sai ya ce wahdharu zaigatal hakimi, ku yi hattara game da kuskure na malami mai hikima, ku yi hattara game da kuskuren malami na ƙwarai da yake kan sunna. Kalu suka ce kaifa na'lam annal kafira yaqulu kalimatal haqq? To malam, ta ina za mu gane cewa kafiri kuma ya faɗi gaskiya? Sai ya ce innal alal haqqi nuran, ai ita gaskiya tana da haske. Saboda haka duk sa'ilin da aka faɗa mutum yana ganewa. Akwai riwayar da ya ce fa iyyakum mabtudi'a, ku kiyaye duk abin da za a kirkiro shi a cikin wasiyar da yake musu. Wannan kaga kafin mutuwar shi ne. Fa inna mabtudi'a dalalatun, don duk abin da aka kirkiro shi bata ne. Wa uhadhdhirukum zaygatal Hakim fa inna shaytana qad yaqulu kalimatad dalala ala lisanil Hakim wa qad yaqulu al munafiqu kalimatal haqq. Munafiki yana iya faɗin maganar gaskiya, idan maganar ta tabbata ta gaskiya ka ɗauka, ko da kafiri ne. To akwai malamin da ake kiransa Yazid bin Umaira, wanda shi ma ya kana min ashabi Mu'az bin Jabal, yana cikin almajiran Mu'azu. Yace qultu li Mu'az, sai na tambaye Mu'az, ma yudrini rahimakallahu anna al-hakima qad yaqulu kalimata dalala wa anna al-munafiqa qad yaqulu kalimata al-haqq? Sai yana tambayarsa, wannan riwayar tana nuna kamar tsakaninsa da malamin ne. Ya ce masa, malam, ya za a yi in gane munafiki ya faɗi kalmar gaskiya? Ya za a yi in gane malamin ƙwarai ya faɗi kalma ta ɓata? Sai ce bala, ƙwarai kuwa, ijtanib min kalamil hakimi almushtaharat allati yuqalu laha ma hazihi. Duk malamin sunna idan ya faɗi wata magana, magana ta shahara, mutane na inkari, ya ce kai ma ka batta. Wala yusniyannaka zalika an, ko mai darajar malamin kar ka ɗauki wannan kalma. Fa innahu la'allahu an yuraji, saboda tana yiwa ya dawo ya batta. Wa talaqqal haqqa, ka ɗauki gaskiya, idza sami'tahu, idan ka ji, fa inna alal haqqi Nura, saboda ita gaskiya akan ta akwai haske. Allah ka ba mu ita. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4611. Saboda haka yasa Ibn Taymiyya ya ɗauko wannan wasiyar ta Mu'azu ya mata sharhi mai armashi. Zaka gani a Majmu'u Fatawa, mujalla na 5, shafi na 67, yana cewa alhaqqu yuqbalu min kulli man takallama bihi. Kaga sahabin annabi ya gaya mana ita gaskiya ana ɗaukanta daga duk wanda ya faɗa, kowaye. Mu'azu ya ce ko kafiri ko munafiki ko fajiri ya faɗi gaskiya ka ɗauka, saboda asali ba tashi bace, gaskiya maganar Allah ce. To sai ya kafa hujja da aya ta 2 ta Suratul Ma'ida. Shi Ibnu Taymiyya ya ce ai Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. To akwai riwaya da ta zo a littafin al-Musnad da al-Mustadrak al-Imam al-Hakim da kuma riwayar al-Imam Tabarani, wanda yana cikin riwayar da muke karantawa littafin nan.
Ita ma wannan riwayar bi isnadin sahih, hadisin Yazid bin Umaira. Yace lamma hadara Mu'az ibn Jabal al-maut, a lokacin da mutuwa ta zo ga Mu'az dan Jabal, qila lahu, sai aka ce ya Aba Abdurrahman ausina, ya kai baban Abdurrahman ka mana wasiya. Qala, sai ya ce ajlisuni, ku zaunar da ni. Da aka zaunar da shi, qala, sai ya ce innal ilma wal imana makanahuma man ibtagahuma wajadahuma. Da ilimi da imani a haɗe suke, duk wanda ya neme su kuma zai same su. Allah ya ba da kyauta. Wannan shi yasa shi yake nuna maka muddin ka nemi ilimi Allah zai baka. Kar ka damu da cewar ka samu wahala ta wajen neman sa, Allah maɗaukaki ba zai hana ka shi ba. Bayanin Mu'az bin Jabal wanda ke nuna cewar da ilimi da imani kyautar Allah ne, duk wanda ya nema Allah zai bashi. In ka nemi imani Allah zai baka. In ka nemi imani babu shakka Allah zai baka. Saboda haka yasa ya faɗa musu wannan kafin ya mutu. Akwai riwaya ta da ta zo ya ce lamma hadara Mu'az ibn Jabal al-maut qila lahu ya Aba Abdurrahman ausina, ya ce ku zaunar da ni. Fa qala, sai ya ce innal ilma wal imana makanahuma man ibtagahuma wajadahuma. Suna neman wasiya, ya ce ku zaunar da ni. Yace ina gaya muku da ilimi da imani kyautar Allah ne, a haɗe suke, duk wanda ya nema alkawarin Allah ne zai bashi. Sai da ya dinga maimaita wannan, ya kulu zalika salasa marratin, sai da ya faɗa sau uku. Sai ya ce waltamisul ilma inda arba'ati rahatin. Amma a yanzu bari ba ku mutanen da ya kamata ku je ku nemi ilimi a wurinsu, saboda a lokacin akwai ragowar sahabban manzon Allah. Ya ce inda Uwaimir, kuna son ilimi ku je wajen Abu Darda'i, saboda lokacin yana da rai. Na biyu Salmanul Farisi, ku je ku nemi ilimi wurinsa. Na uku Abdullahi bin Mas'udin. Ya ce na huɗu Abdullahi bin Salam. Sai ya ce kun ga Abdullahi bin Salam ɗin nan, alladhi kana yahudiyan, da can ba yahude ne, fa aslama, ya musulunta. Fa inni sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah ya kulu yana cewa innahu ashiru asharatin fil jannati, shine mutum na 10 wanda zai shiga aljanna a al'ummar Annabi Muhammad. Mutum na 10 da zai shiga aljanna. Ashe mutum yana iya musulunta ya riga ka kuma shiga aljanna. To abin da ya faru zamanin sahabban Annabi, kuma hadisin ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi hadisi na 3804. Dan Abdullahi ibn Salam yana da rai a lokacin da Mu'azu ya rasu, ya ce to waɗannan na bar muku wasiyar ku nemi ilimi a wurinsu. Kaga kenan akwai mutumin da zaka ba da shaidar imaninsa da addininsa, saboda haka har ma ka yi ishara ga wani ya je ya karatu a gunsa. To abin da ya faru ga Mu'azu kenan. Mu ci gaba. Hadisi na gaba, qala wa haddathana at-Tabarani. Haka nan al-Imam at-Tabarani ya ba mu labari, haddathana Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Wannan riwayar ta yaron al-Imam Ahmad. Qala wajadtu fi kitabi abi, ya ce na samu a littafin babana, babansa shine al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. Ya ce haddasani al-Mufaddal bin Gassan, haddasani al-Mufaddal bin Gassan, haka ne, haddasani al-Mufaddal bin Gassan al-Galabi qala haddasani rajulun min bani Adi, wani mutum daga zuriyar Banu Adi ya ba da labari, kala ya ce kala Ambasa bin Sa'idin al-Qurashi. Ambasa bin Sa'idin shi kuma tabi'i ne, Allah ya masa rahama, yana cikin tabi'ai, yana cikin tabi'ai. Ba wai maganar manzon Allah bace, ba ta sahabi bace, amma maganar tabi'i ne. Kaga maganar tabi'i ita ma hujja ce, ita ma tana zama hujja, tana da muhimmanci ga masu aqidar sunna, tana da muhimmanci. Yace mabtada'a rajulun bid'atan, babu wani mutumin da zai kirkiro bid'a illa galla sadruhu alal muslimin, face kirjinsa ya riƙa tafasa akan musulmai.
Wannan tabi'i ne ya faɗi wannan magana. Kaga kenan magana gaskiya ce. Wato abin da yake nufi, magana hadisin ma bai karasa ta ba a nan, don hadisin akwai ragowarta. Yace waqtulijat minhul amanatu, kuma za a ƙwace amana daga gurinsa. Wato duk mutumin da ya riƙe bid'a, to zaka samu baya jin haushin kafiri kamar yadda yake jin haushin musulmi. Shine abin da wannan tabi'i yake faɗa. Baya jin haushin kafiri kamar yadda yake jin haushin musulmi. Allah ka raba mu da sharrin bid'a. Shi sa ya ce galla sadruhu alal muslimin, zaka ga bacin ransa, fushinsa akan musulmi ne ba akan kafirai ba. Wannan shi ya nuna cewa makircin shedan yana da girma. Yace waqtu lijad minhu amana, sannan kuma amana za ta rabu da shi. Da zaran mutum ya yi riko da bid'a, ya turje mata, yana ba ta kariya, to sai ta yi mai lahani ta mu'amalarsa da kuma aƙidarsa. Kala ya ce wa haddasana Tabarani, al-Imam Tabarani har yanzu dai ya ba mu labari, haddasana al-Abbas bin al-Fadl al-Asfati, haddasana al-Munaqqiri Musa bin Isma'il, wanda shine malamin al-Imam al-Bukhari. Musa bin Isma'il al-Munaqqiri, akan ce al-Minqari. حدثنا الفضل بن ميمون عن معاوية بن قرة عن سالم عن ابن عمر. Wannan isnadin yana da inganci. Radiyallahu an Ibn Umar, hadisin Abdullah bin Umar radiyallahu anhu qala, Abdullah bin Umar ya ce, la a'lamu shay'an fil islam, babu abin da na san shi a addinin musuluncin nan, afdala indi, wanda ya fi min falala, min anna qalbi, face murna da nake ita zuciyata, lam yukhalithu shay'un, bata yi cuɗanya da wani abu, min hadhihi al-ahwa na son rai al-mukhtalifa daban-daban ba. To babu shakka wannan hadisin ya inganta, ko da dai wannan riwayar ya mata ishara da cewa tana da rauni. Hadisin yana sharhu usul i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a, hadisi na 226. Abinda Abdullahi bin Umar yake cewa farin ciki da yake ma Allah, kaga Abdullahi bin Umar sahabi ne, Abdullahi bin Umar sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaron Sayyidina Umar. Amma kaji yana cewa babban murnan da yake yi shine har bayan rasuwar manzon Allah, har zuwa lokacin da yake wannan maganar, sha'awar bid'a bata shiga ransa ba. Yace wannan shine babban farin ciki da yake ma Allah. Wannan shi nuna ma bid'a tana da haɗari. A wannan riwayar yana cewa ma farihtu bi shay'in min al-islami ashadda farahan, babu wani abin da na yi murnansa, na yi farin ciki, farin ciki mai tsanani game da addinin musulunci, bi anna qalbi, face kasancewar zuciyata, lam yadkhulhu shay'un min hadhihi al-ahwa, duk wani abin da ya shafi son rai bai shiga zuciyata ba. Yace to wannan shine farin ciki da nake ma Allah. Kaga an koma ga wasiyar wancan sahabi kenan. Abin da ya tabbata halal a zamanin manzon Allah, kar ka yadda ka canza shi. Wato idan aka wayi gari baka sha'awar canjin addini, to kai ma Allah godiya. Saboda haka zuciyarka ta tabbata akan me? Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Karka yadda a samu wani zamani a ce ai yanzu wani malami ya fito ƙwararre, ai ya ce kaza ma ba daidai ba ne, kuma kaza ɗin nan yana da hujjan alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah, to babu shakka halaka ta zo. Allah ya kare mu. Wa haddathana at-Tabarani, ya ce kuma al-Imam at-Tabarani ya ba mu labari. Haddathana Muhammad bin Usman bin Abi Shayba, haddathana ammi, ya ce babbana ya ba mu labari shine Abubakar. حدثنا وكيع من الجراح عن جعفر بن برقان عن يحيى بن أبي هاشم الشامي قال قال معاذ بن جبل رضي الله عنه. Kaga an dawo wasiyar Mu'az har yanzu, Allah ya kara masa yarda. Mu'az ibn Jabal ya ce iyyakum wal bid'a, ku kiyaye bid'a.
Ku kiyaye bid'o'i. Wa tabaddu'a, ku kiyaye ƙoƙarin ƙirƙira. Kaga da farko ya ce ku kiyaye abin da an ƙirƙiro shi, sannan kuma ku kiyaye ƙoƙarin ƙirƙiro wani. Duk abin da aka ƙirƙiro ka kiyaye, kuma kai ma kar ka yadda ka ƙirƙiro. Shine at-tabaddu'. Iyyakum wal bid'a wat tabaddu'a wat tanattu'a, da ƙoƙarin wuce iyaka shine at-tanattu. Kar kai ƙoƙarin ƙirƙiran wani abu a addinin Allah, kar ka yadda kai ƙoƙarin ƙetara iyakar Allah. Sai Mu'azu ya ce wa alaikum bil amril atiqi, ku yi riko da tsohon al'amari. Wanne ne tsohon al'amari? Shine wanda manzon Allah ya bar mutane a kai. Wannan tsohon al'amarin shine wanda Allah ya yarda da shi. Duk wani sabon abin da ya zo a bayan tafiyar manzon Allah, wallahi hadari ne. Allah ya kare mu. Kaga wannan duka ba maganganu ne na malamai na yanzu ba, maganganu ne na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan magana ta Mu'azu, asalinta an same ta ma daga maganar Abdullah bin Mas'ud, shi ma ya faɗa. Abdullah bin Mas'ud zaka gani a Sunan Darimi, al-Imam Darimi a littafin Sunan Darimi a farkon littafin haka ya jera waɗannan wasiyoyi na sahabban Annabi Muhammad. Allah ya kara musu yarda. Yana cewa innakum satajiduna aqwaman, inji Abdullah bin Mas'ud, ku za ku samu wasu mutane yaz'umuna annahum yad'unakum ila kitabillah. Nan gaba, inji Abdullah dan Mas'ud, nan gaba za ku samu wasu mutane da za su kiran ku, za su ce muna kiran ku ne zuwa ga littafin Allah. Amma idan suka yi magana, idan kuka duba za ku ga waqad nabazuhu wara'a zuhurihim, sun jefar da littafin Allah ta bayansu, kuma suna cewa muna kiran ku ne zuwa ga littafin Allah. In sun faɗi magana, ina maganar a littafin Allah? Sai a duba babu ita. Kaga kenan malami zai maka korafi ya ce maka yana kiran ka zuwa ga shiriya, amma maganarsa babu hujjar aya, babu hujjar hadisin manzon Allah. Sai Abdullah bin Mas'ud ya ce fa'alaikum bil ilmi. Saboda haka matakin farko ku nemi ilimi, domin babu wanda ake batar da shi nan da nan kamar jahili. Amma idan har ka ɗan samu basira, ka san me alƙur'ani, ka san me sunnar Manzon Allah, wallahi zai wuya a ɓadda kai. Saboda Allah ya yi alkawarin shiryar da mutumin da ya yi riko da alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wa iyyakum wa tabaddu', in ji shi ma Abdullahi bin Mas'ud, ku kiyaye ƙoƙarin ƙirƙira. Wa iyyakum wa tanattu'a, ku kiyaye ƙoƙarin ƙetare iyaka. Wa iyyakum wa ta'ammuqa, ku kiyaye ƙoƙarin zurfafa addini. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa alaikum bil atiqi, ku yi riko da tsohon addini shine na manzon Allah. Kaga guda biyu kenan, ga Mu'az bin Jabal, ga Abdullahi bin Mas'ud, kuma yana Sunan Darimi. Allah ya kara musu yarda. Babu faslun fi bayanin tauhidi wa tashbih. Shi wannan babin ya kawo shi saboda bayanin tauhidi, kalmomi guda biyu, at-tauhidu wa tashbihu. Me ake nufi da at-tauhid? Kalma ta at-tauhid ya fitar da ma'ananta da larabci. Wannan ga wanda ya fahimci larabci shine zai gane wato hikimar da ta sa yake magana a kai. Ya ce at-tauhidu ala wazni taf'il, asali kalman ta zo da ma'aunin at-taf'il shine at-tauhid a larabci, kuma wa huwa masdaru, masdari ne na wahattuhu tauhida. Wannan kalma na wahattuhu tauhida yana daidai da ya ce kamata kulu, kamar ka ce kallamtuhu taklima, kallamtuhu taklima, wahattuhu tauhida, kaga ma'aunin su guda ne. To wa hadha an-naw'u min al-fi'li, ya ce irin wannan nau'i na fi'ili ya ce muta'addiyan, yana zuwa a matsayin al-muta'addi, wato wanda shine yana samar da ma'ana shi kansa, saboda ka bai buƙatar ma a harafi na aljaru. Yace illa ahrufan, face harufa kaɗan ne na wannan tsari na kalmomin da zaka samu a wani tsari daban wanda ba muta'addi ba, wanda suke zuwa lazima kenan, domin dama imma lazim imma muta'addi. Wa hiya qawluhum, ya ba da misalai Misalin wahattuhu tauhida, kaman kallamtuhu taklima, kaga ba a samu harfi jarrin ba, ko maganar ta ba da ma'ana. Sai ya ba da misalai. Na farko, qauluhum, da Larabawa sukan ce rawwabar raubu, rawwabar raubu. Ma'anarta wato shine fadama ta yi dausayi, fadama ta yi dausayi. Kaga ta ba da ma'ana cikakkiya. Larabawa suna faɗin haka idan tamma husnuhu, idan fadama kyanta ya cika, wa nadaratuhu, da kuma armashinta. Idan fadama ta yi armashi, ta yi kyau, sai a ce rawwabar raubu. Kaga kalma guda biyu ne amma sun samar da ma'ana. Sannan misali na gaba, dawwama ta'iru. Balarabe yana faɗin haka, wato bi ma'ana tsuntsu ya dawwama. Me yake nufi? Idza hallaka fil hawa'i, idan tsuntsu yana shawagi a sararin samaniya, sai a ce dawwama ta'iru. Kaga kalma biyu ne amma ya samar da ma'ana. Sannan ya ba da misali da sarrahal haqqu, gaskiya ta bayyana. Kaga shi ma ya samar da ma'ana. Shine ya ce Balarabe yana faɗin haka idza zahara wanka shafa, idan gaskiya ta bayyana, wato ya zamanto babu wani abin da ya ɓuya, komai nata ya yayi. Bayyana shay'u, wanda shi ma dai ma'ana ma'aunin guda ne, kamar dai da ya faɗa ne wahada tauhidan, bi ma'ana ta bayyana. Idan aka ce abu ya bayyana, kaga shi ma ya samar da ma'ana. Sawahal nabtu, akan ce sawahan nabtu. Sawahan nabtu shine wato a ce tsiro ya bushe, tsiro ya bushe. Idza haja shine idan tsiro ya zamanto ya murmushe, wa ya bisa ya bushe, ganyensa ya bushe, Balarabe sai ya ce sawahal bintu. Sannan ya ba da misali na ƙarshe, gallasa fulanun, wane ya yi sammako. Kalma biyu ne amma sun ba da ma'ana. Me yasa? Idan idza jaa bi galas, idan mutum ya zo da duru-duru da sassafe, sai a ce gallasa fulanun. To a nan ya baka misalai na wannan kalma da ya faɗa wa hatuhu tauhida, wanda ya ba da misalin sa da kallamtuhu taklima. Anan wali hadha fi'li ma'ana yani, idan aka ɗauki kalma na tauhid yana ɗaukan ma'ana kashi biyu. Duk wannan misalan da ya bayar, idan aka ce misali wahattuhu tauhida, na kaɗaita Allah kaɗaitawa, wannan kaɗaitawan yana matsayin me? Na ɗaya, taksirul fi'ili, yana nuna cewar aikin an yi shi akai akai ba sau ɗaya ba. Shi yasa aka kawo kalmar sai zama kamar taukidi ne. Wato kamar in ka ce wahattullaha tauhida, na kaɗaita Allah kaɗaitawa, wannan kaɗaitawan da kake faɗa yana nuna ka kaɗaita Allah ba sau ɗaya ba. Shine taksirul fi'ili wa takriruhu, wato aikin an yawaita shi kuma an maimaita shi. Don haka a nan yana ɗaukan almubalaga fihi, saboda haka yana ɗaukan ma'anar tsanantawa. Don haka kalmar tauhidi ita kaɗai tana nuna tsananta kaɗaita Allah, wato shine isharar da shi malami ke gaya mana. Sai ba da misali a nan ma, misali akan ce kasartul ina'a, kasartul ina, na fasa kwano, na farfasa kwano, shine kasartu. Ai saboda wannan kalma da ya faɗa shi yake nuna akwai almubalaga. Sannan gallaqatul abwaba, ba ka kulla ƙofa sau ɗaya ba ne, na kukkulla kofofi, fatahtuha, na bubbuɗe su. To kaga ma'ana ta farko na samun kalma ta at-tauhid yana ɗaukan ma'anar tsanantawa da maimaitawa, wato kaɗaita Allah ba sau ɗaya ba, kai ta kaɗaita Allah tsawon rayuwarka har mutuwa. A tsarin ma kalmar Larabci kenan ma'ana ta farko. Sai ce wal wajhu sani, akwai fuska ta biyu kuma. Akwai malaman da suke ganin ba wai maimaitawa da tsanantawa shine kalma ta at-tauhid take mana ishara da shi ba. Wuqu'uhu marratan wahida, aukuwansa sau ɗaya ne. In ka ce na kaɗaita Allah kaɗaitawa, ba wai kana nufin kayi ta kaɗaita Allah ba, a'a, ka dai kaɗaita Allah sau ɗaya. Wato yana iya ɗaukan almubalaga, yana iya ɗaukan wuqu'uhu marratan wahida. Sai ya ba da misali, a Larabci ma ana samun irin wannan misali. Kaga nan ya zo da kalmar gazzaitu fulanan, na ba ma wani abin karyawa.
Kaga ai sau ɗaya ne ya karya ko? Ai ba za a ce kayi ta bashi yana ta karyawa har ƙarfe 2 na rana ba. So karyawa sau ɗaya ce ai. To amma in ka dubi kalmar gazzaitu, ya taho da alamar kamar an tsananta, duk da kuma cewar sau ɗaya ne, da kuma ashaituhu da kallamtuhu duk yana ɗaukan magana sau ɗaya. Ka ba mu mutum abinci da yamma sau ɗaya, ko ka yi magana da shi, ka ce na yi magana da wani, saboda ka kana cewa kallamtu, wannan baya nuna an maimaita, an tsananta. To sai dawo ma'anar kalma ta tauhidi din, na cewa ma'ana wa hattuhu, ma'anar na kaɗaita Allah, ja'altuhu munfaridan, na sanya Allah ya zama makaɗaici, amma yushariku, game da duk abin da yake iya tarayya da shi, aw yushbihuhu, ko abin da yake kama da Allah, fi zatihi, ta zatin Allah, wa sifatihi, da siffofinsa. Wa tashdidu fihi, da aka samu at-tashdid ta wajen kalmar at-tauhid, lil mubalaga, saboda me? Ya nuna tsanantawa ne, saboda ya nuna tsanantawa. Don haka balagtu fi wasfihi bidhalika, ma'anar tauhidi yana ɗaukar na tsananta kaɗaita Allah ta wajen siffanta shi, ina siffanta Allah wato da siffofi wanda yake shi kaɗai ya tabbata da su. To wakila shine ya ce, to kuma akwai malaman da suke ganin alwawu da ya taho fihi mubdala, wawun ne na musanye, dan ana samun canjin wawun min alhamza, daga alhamza. Wal arabu tubaddilu alhamzata min alwawi, akwai tsarin larabci zaka samu larabawa suna canza wawun su sanya alhamza. Wa tubaddilu alwawa min alhamzati, sannan su canza wawun su kawo alhamza, a canza alhamza a kawo wawun, a tsarin magana na larabci. Sai ya ba da misali ya ce ka kaulihim, kamar yadda larabawa sukan ce wishahun, sannan su ce ashahun, maimakon wi kaga an cire sai aka kawo hamza, wishahun sai aka kawo ashahun. Wa taqulul arab, larabawa sai su ce ahiduhunna li, ahiduhunna li, sannan kuma ahidhunna li, kaga ahidhunna li maimakon wancan shadda ne. Me ma'anarta? Ij'alhunna li ahada ashara, kamar kana so mutum ya baka abu 11 sai ka faɗi haka. Wa yuqalu, saboda haka akan ce ja'u uhadan, ja'u uhada, ja'u uhada uhada, sannan a ce ja'u wahidan wahidan, kaga duk ma'anarsu guda ne. Fa'ala haza, saboda haka alwawu fi tauhidi, wawun da ya zo a kalmar at-tauhid asluha alhamza, asalin wannan wawun din alhamza ne. Wannan ya zo ta bayanin al-imam al-azhari, babu shakka wanda yana cikin masana harshen larabci na farko. Saboda haka a littafin al-imam al-azhari yana cewa yuqalu fi jam'il wahidi, alwahidu in za a mar jam'i sai a ce uhudanu, uhudanu, aslu wahdanu. Sai ce fa qullibatul wawu hamza, sai aka canza wawun ya koma alhamza lindimamihima. Wato hakan yana faruwa kamar yadda ya faɗa, yake cewa wawun na tauhid ɗin nan asalinsa alhamza ne. Sai ya ba da misali da maganar wani da ake kiransa alhuzali, ya ce ƙala alhuzali, shi wannan malami da yake magana game da shi wanda ya ba da misali da shi, wani ne wanda ya yi zamani tun a jahiliya, tun zamanin jahiliya, ana kiransa Abu Zu'aibin al-Hudhali, sunansa Khuwailid bin Khalidin, wani mawaki ne, wani mawaki ne, kuma yana da rai, ya musulunta a zamanin Annabi Muhammad. Babban mawaki ne, ya yi rayuwarsa a jahiliya, ya musulunta, illa annahu lam yarahu, sai dai bai ga annabi ba. Kuma babu shakka kana ashhara shu'ara asrihi, yana daga cikin mafi shaharan mawaka a zamanin jahiliya, yana daga cikin mafi shahara na mawaka a zamanin jahiliya, masani ne. Allah ya nufe shi da musulunta amma bai ga annabi ba har ya rasu. Kaga kenan ba za a sa shi a cikin sahabban Annabi Muhammad ba. Ana ce masa Al-Hudhali, shine Abu Zu'aib, wato Khuwailid bin Khalid. Yace laythu sarimati uhdanur rijali lahu Saidun wa mujtazi'un bil laili hajjasu. Wato abin da yake yana siffanta zaki, yana siffanta zaki. Wannan baitin ya zo da tsari daban-daban, zaka gan shi a Lisanul Arab, yana mujallar na 15, shafi na 92. A wancan yana cewa ya hamis sarimata hudanur rijali lahu saidun wa mujtazi'un bil laili hammasu, a maimakon hajjasu. Laithu sarima, laithu shine zaki, yana daga cikin sunayen zaki. Zaki yana da sunaye da yawa a Larabci. Laithu sarimati, as-sarima kamar keji da aka sanya zaki, wato kamar misali a kawo keji a sanya zaki. Ya ce uhudanur rijali lahu, mutanen da ke iya kusantarsa ɗaiɗaikun mutane ne. Babu shakka haka ne, ba kowa zai tunkari inda zaki yake ba. Ya ce saidun, shi zaki mai farauta ne, wa mujtazi'un bil laili, wanda ke da ƙarfin hali ne amma a dare. Don haka zaki ya fi nuna bajintarsa da rashin tsoronsa in dare yayi. Don haka in dare yayi, ko da giwa ne yana iya farmata. Sai ya ce hajjasun, sannan kuma zaki mai sanda ne, wato yana iya tafiyar da babu mai jin sautinsa. Wannan siffanta zaki yake ta waƙarsa, sai ya kawo haka. Amma shi abin da ya sa ya kawo wannan baitin saboda kalmar uhudanu, dan ya ba da hujja da ita. Shi ne ya ce wa taqulul arab, larabawa sukan ce wahidun wahadun, sukan ce wahadun. Kaga ya ce wahidun, wahadun, wahadun, wahidun, kuma duk ma'anar ɗaya ne, munfaridun. Saboda haka kalmar tana zuwa da tsari daban-daban, amma ma'anar ta guda ne. Shine sai ya ce fallahu ta'ala wahidun, shi Allah makaɗaici ne. Idan aka ce masa wahidun, ma'anarsa munfaridun anil andadi, Allah makaɗaici ne, ba shi da misalai. Al'andadu su ne al'amsalu wal ashkalu, sannan Allah ba shi da kamanni fi jami'il ahwali, a dukkan halayensa. Wato kalmar ma yake nuna maka a larabci, kalma ta tauhidi kanta tana nuna maka cewa Allah ba shi da makamanci. Kalmar kanta ba amma jawo aya ko hadisi ba, a tsari na larabci kalmar tauhidi tana nuna mai kadaitar Allah. Fa qauluhum, idan larabawa suka ce wahattullaha, na kadaita Allah, min babi azzamtullaha, yana babin na girmama Allah, wa kabbartuhu, kuma na tabbatar da babba ne, na tabbatar da Allah babba ne. Wato alimtuhu aziman wa kabira, na san Allah mai girma ne, na san Allah babba ne. Fakazalika, saboda haka idan mutum ya ce wahattuhu, na kaɗaita Allah, ma'anarta alimtuhu wahidan, na san Allah ɗaya ne, munazzahan anil masali, Allah ya tsarkaka bashi da misali, fi zati was sifati, ta zatinsa, haka nan kuma Allah bashi da misali ta siffofinsa. Qala ba'dul ulama, to sai aka samu wani malami yana cewa at-tauhid, kalmar tauhidi, nafyu tashbihi anillahi alwahidi, kalmar tauhidi tana kore samuwar mai kama ga Allah makaɗaici. Wakili sai aka ce at-tauhidu nafyu tashbihi an zatil muwahhadi wa sifatihi. Ana cewa tauhidi shine a kore kamanni ga zatin wanda ake kadaitawa, al-muwahhadi shine Allah. Wato Allah ta zatinsa babu mai kama da shi, wa sifatihi, ta siffofin Allah babu mai kama da shi. Idan ka yi haka, to abin da ka yi shi ake kira at-tauhidu. Wakila, sannan akwai fasaran da ake cewa at-tauhidu al-ilmu, abin da ake ce ma tauhidi ilimi, bil muwahhadi, ilimi game da wanda ake kadaita shi shine Allah, wahidan, akan cewa guda ɗaya ne, la nadhira lahu, babu mai kama da shi. Fa idza sabata hadha, shine sai ya ce to idan wannan bayanin da muka yi ya tabbata a larabci, ashe kaga mun samu hujja. Fa kullu man lam ya'rif Allah hakaza, duk wanda bai san Allah a wannan tsarin da muka yi ba, fa innahu ghairu muwahhidin lahu, ba mai kaɗaita Allah ba ne. Kaga kenan wato daga ma fassaran kalmar tauhidi za a gane aqidarka tana da kyau ko ba ta da kyau. Domin in ka dubi ma'anar tauhidi, Shine ka kaɗaita Allah ta zatinsa da siffofinsa, kar ka kamanta shi da wani abu. Daga ma'anar ma kalman kanta, ba ma ja maka ayar Alkur'ani ko hadisin manzon Allah ba. To sai cewa amma tashbihu, me ake nufi da at-tashbihu? Fa huwa masdar, shi ma masdari ne na shabbaha yushabbihu, yushabbihu tashbiha. Yuqalu, don haka da Larabci ana cewa shabbahatu shay'a bi shay'i, na kamanta abu da wani abu, ayyi masaltuhu bihi. Wato idan aka ce shabbahatuhu masaltuhu, duk ma'ana guda ne. Shi yasa zaka ga ana kawo ma'anar kalma ta at-tamsil da ana aje ta a matsayin at-tashbihu. Wa qistuhu alai, kuma na kwatanta shi da shi. Kwatanta wani abu da wani abu shine kamantawa. In ma bi zatihi, ko dai a kamanta Allah ta zatinsa, au bi sifatihi, ko ta siffofinsa, au bi af'alihi, ko kuma ta ayyukansa. Qala ahlul lugha, masana harshen Larabci suna cewa ashbaha bi shay'i shay'a shabahahu, wannan ma'anarta sara mislahu. Idan dai aka ce ashbaha shay'a bi shay'a, wato wannan abu yayi kama da wancan, ana nufin sara mislahu, ya zama irinsa. Saboda haka da at-tashbihu da at-tamsil ma'ana guda ne. Wa hadha shay'u shibhu haza, akan ce wannan abun mai kama da wancan ne. Sannan akan ce shabihuhu, akan ce mushbihuhu, akan ce mushabihuhu, wanda duk ma'ana guda ne. Sai mu je babi na gaba, shine ce qala ulama salaf, malamai na salaf. Wannan magana take nuna cewa duka salafus salihi, dan in ka ji ya ce ulama salaf, to ba ra'ayin mutum guda ba ne. Wato malaman farko suna cewa la yakunu rajulu imaman fi dini, mutum ba zai zama malami na addini ba, ba kuma kowane irin malami ba. Ana nufin al'imam, wato daraja ta al'imam daban ce da ta malami. Wane ne al'imam? Shine wanda ya kai makura a ilimi a addinin musulunci. Don haka idan ka ji an kira mutum a ce al'imamu Ahmad, al'imamu Malik, wannan kalmar da ka ji ana cewa al'imam ba banza ba ce, ba wai limancin masallaci yake yi ba. A'a, al'imam makura a ilimin addini shine makura. Abinda salaf kuma kaga abin da yake cewa qala ulama salaf, ba wai malami ɗaya ba ne. Malaman salaf suna cewa babu mutumin da zai zama Imam fiddini a addinin Allah hatta ya kuna, har sai ya kasance haka ne, hatta ya kuna jami'an li hadhihi al-khisal, sai ya hada waɗannan abubuwa guda bakwai. Don haka sharuɗa guda bakwai yake sa ka zama Imam. Ba wai ana nufin malami mai wa'azi ba. A shi malami mai wa'azi ba shi da wani sharadi. Manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya, ku isan min da sako ko da aya ɗaya ce. Saboda ka ko da aya ɗaya ka iya riƙewa ka ce wane ga abin da Allah ya ce, ka zama malami, ka isar da saƙon Annabi Muhammad, kuma ana fatan ka samu lada. Amma ana magana ne akan mutumin da ya fi kowa ilimi a addini, wanda za a iya kiransa al'imam. To a zamanin salaf sun ce sai ya cimma sharuɗa guda bakwai. Me hikimar haka? Saboda idan ka kai matsayin al'imam, ka kai matsayin al-mujtahidul mutlaq, wanda kenan kana iya samar da mazhaba kanka, kuma wallahi ba wanda ya isa tume ka, saboda iliminka da waɗannan sharuɗan sun nuna ka kai ɗin. Wato me yasa kaga ake cewa al-Imamu Ahmad, al-Imamu Shafi, al-Imamu Malik malamai ne ba wato ƙaramin ilimi ne da su ba, ba ƙaramin ilimi ne da su ba, Allah ya musu rahama. To waɗannan sharuɗa guda bakwai su ake la'akari da su. To waɗannan sharuɗa suke tabbatar da samuwar malami ya kai makura a ilimi. Na ɗaya, ya kunu hafizan lilugatil arab. Matakin farko dole sai ya tsare harsunan Larabawa. Ba wai ya iya Larabci ba, ka san iya Larabci daban, sannan tsare kuma harsunan Larabawan ma daban. Saboda Larabawa suna da bambanci ta sashin harsunansu. To duka waɗannan harsunan Larabawan Sai ka kiyaye su, saboda shi Alkur'ani da Allah ya saukar da shi, ya saukar da shi ne akan harsunan Larabawa ɗin. Bisa ga wannan dalili sai ka tsare wannan. Shi yasa ya ce yakunu hafizan lil lugatil arab wa ikhtilafatiha wa ikhtilafiha, da kuma bambancin su, wato ta inda ake samun bambanci ta harshen Larabawa, wa ma'ani ash'ariha, da sanin ma'anar waƙe-waƙe da aka samu a zamanin jahiliya. Babu shakka wannan yana da alaƙa da ilimi na addinin Allah. Me dalili? Saboda Allah ya tabbatar da cewa Alƙur'ani ya saukar da shi ne a harshen Larabci. Ashe kaga sanin harshen Larabci dole ne ga mai son ya san Alƙur'ani. Wannan sharadi na farko kenan. Na biyu, hafizan likhtilafil fuqaha al ulama, sai ya tsare sabanin fahimta da aka samu na malaman sunna karkab. Fahimtar wani akan kaza kaza ne, fahimtar wani kaza ne, fahimtar wani kaza ne. In ka san su, to nan ne za a iya cewa mai yiwuwa za ka iya gane akwai wata fahimtar da ba ta dace da matsalar da ake so a yi hukunci a kai ba. Dole ka san saɓanin fahimtar malamai. Wanda bai san saɓanin fahimtar malamai ba yana iya fatawar da za ta saɓa ma abin da salaf sun yi ittifaki a kansa. Saboda haka yasa sanin ikhtilafil ulama yake da muhimmanci. Na uku, wa yakunu aliman, ya zama masani, faqihan ta sashin fiqihu, hafizan lil i'rabi, mai iya tsare li'irabi wal ikhtilafi fihi, da kuma saɓani da aka samu ta sashin i'rab din. Kaga aikin ba kaɗan ba. Na huɗu, aliman bi kitabillahi ta'ala, sai mutum ya zama masanin littafin Allah Maɗaukaki, wa qira'ati, kuma sai ya san qira'o'in Alqur'ani. Nan ma sai ya san qira'o'in Alqur'ani, wa ikhtilafil qurra'i fiha, da kuma sabanin da masana Alqur'ani masu qira'a ta Alqur'ani ta inda suka sassaba ma juna, nan ma sai ka sani. Kaga ilimi ne nan ma mai girma, ilimi ne mai girma. Sai ce na biyar, aliman bi tafsirihi, sai ka san tafsirin Alqur'ani, ba kuma tafsirin Alqur'ani kadai ba, wa muhkamihi wa mutashabihihi, sai ka san ayoyin Alqur'ani almuhkam waɗanda suke ɗauke da hukunci, sai ka san ayoyin Alqur'ani almutashabihat waɗanda ke da rikita-rikita wanda Allah ya bar ma kansa sanin ma'anarsu. Dole sai ka bambanta waɗannan ilimin. Wa nasihihi, sai ka san ayoyi da suka goge wasu, wa mansukhihi, sai ka san ayoyin da aka goge daga Alqur'ani, wa qisasihi, sai ka san gaskiyan kissoshin Alqur'ani. To wannan wato na biyar kenan. Sai na shida, aliman bi ahadithi rasulillah, sai ka san hadisan Annabi Muhammad, mumayyizan, kuma ba sani kawai ba, kana iya bambantawa baina sahihiha wa saqimiha, kana iya bambanta ingantaccen hadisi da hadisi mai wato mara inganci, wa muttasiliha, hadisin da ya zama ya samu isa ga manzon Allah, wa munqati'iha, hadisin da ya zama to ya katse yana da aibu, wa marasiliha, da hadisai wanda aka tsallake wani sahabi ya zama to hadisi mursal, wa masani da hadisai waɗanda sun samu wato tsari na isnadin, wa mashahiriha, da hadisai da suka shahara, wa gara'ibiha, da hadisai waɗanda ba su shahara ba. Kaga sai ka san wannan, wato dole ne ka san waɗannan, wa bi ahadithi sahaba, kuma ka san hadisan sahabban Annabi Muhammad radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda gare su. Kaga an samu sharadi shida. Sai na bakwai, summa yakunu wari'an, sannan kuma dole ka zama mai tsantsani. Idan ka zama mai kwaɗayi, to za a ce nan ma baka zama Imam ba. Dole ka zama mai tsantsani, sa'inan, mai tsare mutuncin kansa, saduƙan, mai gaskiya, sikatan, wanda ya samu amana ta al'umma, jama'a sun ba da shaidar ba shi da ha'inci. Ya'ani mazhabahu, wato yana nufin tafarkinsa. Na bakwai, mun kawo na bakwai ko? Ya ce summa ya kunu wari'an sayinan saduƙan sika.
Ya kasance mutum mai gaskiya, ya zamanto amintaccen malami. Wanda shine na ƙarshe yana cewa yabni mazhabahu wa dinahu, mazhabar tashi ya zamanto ya gina ta ne, addininsa ya gina shi ne ala kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi, akan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. To kaga an samu sharuɗa guda bakwai. Sai ya ce fa'iza jama'a hadhihi khilal, idan malami ya haɗa waɗannan halaye bakwai, fahina izin, a wannan lokaci ya juzu an ya kuna imaman fil mazhabi, daidai ne idan ya ce shi kansa jagora ne na wata mazhaba, da a saurare shi, saboda kaga dai an san ba makareci ba ne, ya san hadisin manzon Allah, ya san alqur'ani, ya san larabci, kuma sannan ta halayen nasa ma ba alamar maha'inci ne. To sannan za a saurare ka. Ya ce wajaza an yajtahida, kuma halal ne ya yi ƙoƙarin tsayar da hukunci da kansa ba tare da ya gina shi akan fahimtar wani malami ba. Wa an ya da alaihi fi dinihi wa fatawahu, ya zamanto za a dogara da shi ta wajen addininsa da fatawarsa. Wa idza lam yakun jami'a li hadhihi al-khilal, idan malami bai hada waɗannan halaye ba, lam yajuz an yakuna imaman fil mazhabi, bai kamata a kira shi al-imam ba ta wata mazhaba. Wa an yuqallidahu an-nasu fi fatawahu, bare har mutane su makale ma fatawarsa su bar fatawar wasu malamai. Kaga kenan idan malami ya kai wannan matsayi, to ana iya dogara da fatawarsa shi kadai, ana iya dogara da fatawarsa dan an tabbata ba zai kai mutane ga halaka ba. Qala ba'dul ulama, sai aka samu wanda daga cikin malamai ya ce aqiba misl hadha kalam, a ƙarshen wannan magana, wato kaga kenan ya ba mu ma'auni da za mu gane babban malami wanda zai iya ba da fatawar da za ta rikitar da duniya, idan ma har yana son a saurare shi, to ga sharuɗa. To sai ya ce wa idza sabata haza, tunda wannan ma'aunin ya tabbata na gane malamin da ya fi kowa a duniya, nazarna fi amri jama'atin, sai mu dubi al'amarin wasu mutane. Ya ce za mu dubi al'amarin wasu mutane, idda'au annahum ashabal mazhabi, sun yi ƙorafin cewa kowannensu yana da mazhaba. Wato an samu wasu malamai a zamanin farko waɗanda suka yi ƙorafin sun yi ilimin da za su samar da wata ɗariƙa ta musamman. Sai ce tunda mun samu ma'auni, bari mu ɗauko kowane malami mu ajiye shi akan wannan ma'aunin mu gani ya kai. Kaga hikimar malamin, tunda ya riga ya ba mu ma'auni da za a gane malami da ya shahara a duniya, malami da ya samu tabbacin ilimi kuma salaf sun yadda. Waɗannan sharuɗa guda bakwai su za su tabbatar da malami ya kai in yayi fata shi. To sai ya ce bari mu ɗauko, sai ya ɗauko sunayen wasu da suka ƙirƙiro bidi'an farko. Wato yana son a ɗora su akan wannan faifayi, akan wannan ma'aunin. Ya ce wahtara'u mazahibahum, sun ƙirƙiro mazhabansu ne ala uqulihim, akan hankulansu kawai. Sai ya fara ba da misali da na farko, ya ce kaljubba'i, malamin da ake kiransa aljubba'i, sunansa Muhammad bin Abdul Wahab, asalin sunansa Muhammad bin Abdul Wahab aljubba'i, ya mutu a Basra hijira na da shekara 303. Babu shakka wannan shekul mu'tazila, in kana ji ana kiran ɗariƙar al-mu'tazila, wannan jagoranta ne. Shi yana daga cikin waɗanda suka ƙarfafa ma aqida ta al-mu'tazila. Kuma da Abul Hasan al-Ash'ari shine jagoran masa ɗariƙar al-Ash'ariyya, ya bi wannan malamin, sun makhalafahu daga baya, sai Allah ya nufi al-Imam al-Ash'ari da shari'a, ya watsar da wannan ɗariƙar, wa nabazahu wa tasannana, ya dawo ga sunnar Annabi Muhammad, har Allah ya karɓi ransa yana tafarkin Ahlus sunna. Allah ya mishi rahama.
To wannan malamin shi ake kira Aljubba'i, ya ce na farko. Na biyu ya ce wa Abi Hashim, ɗansa, ɗan wannan Aljubba'in shi ake kira Abu Hashim, sunansa Abdulsalam bin al-Ustad Abi Aliyin Aljubba'i Al-Mu'tazili, ɗan wancan da ake kira Aljubba'i ɗin ne. Sannan ya ce wal Ka'abi, da kuma malamin da ake kiransa Al-Ka'abi, shi ma jagoran duk dai ɗariƙa guda ce ta Al-Mu'tazila, ana ce masa Abul Qasim Abdullah bin Ahmad Al-Balkhi, wanda ya rasu a farkon watan Sha'ban, hijira na da shekara 329. Duk waɗannan mutane sun fi shekara 1000 rabuwansu da duniya. Su suka fara bayyana miyagun ɗariƙu a tarihin musulunci gaba ɗaya. Sai ya kawo wan-Najjar, da kuma malamin da ake kiransa An-Najjar. An-Najjar shine Al-Husayn bin Muhammad, ahadu kibarul mutakallimin, yana daga cikin waɗannan mabiya ɗariƙar Al-Mu'tazila wanda su ne ba su yadda a siffanta Allah da wata siffa ba, ba su yadda ba. Gaba ɗaya suna kore siffa ga Allah, kuma su ne suke cewa Alƙur'ani halitta ne ba maganar Allah ba, kuma su ne suke cewa ba za a ga Allah ba a ranar tashin kiyama. Kasan wannan duk ya tabbata a hadisin manzon Allah. Aqida ta Al-Mu'tazila. Sai ya ce wan nazamu, da kuma An-Nazzam. An-Nazzam shi ma yana daga cikin waɗannan malaman, shi ma shakul Mu'tazila ne, sunansa Abu Ishaq Ibrahim bin Sayyar Al-Basri. To wannan kuma ya ɗan bambanta da su saboda shi ya fi rinjaya ta gefen inkarin ƙaddaran Allah gaba ɗaya, bai yadda da ƙaddaran Allah ba. Don haka har ma aka samu waɗanda ke cewa shi wannan malami Annazam ya kasance akan addinin Albarahima. Akwai wani addini da ɗariƙa da ake kiranta Albarahima, Barahima, kuma har yanzu akwai mabiyanta. Me ya aikin su? Almunkirina lil nubuwwati wal ba's. Ba su yadda an taɓa aiko wani annabi ba a duniya, ba su yadda za a yi tashin kiyama ba. To wannan a ɓoye yana wannan aƙidar. Saboda haka yasa tun yana da rai manyan malamai a wannan zamani sun kafurta shi. Kuma cikin ikon Allah da yake yadda ka rayu haka zaka mutu. A ɓoye mashayi ne, ranar da ya shawo giya ya taho ɗakinsa, matakalan ɗakinsa ya goce, yana faɗowa sai ya mutu. Kaga kenan a giya ma ya mutu. To malami da za a ce jagora mai faɗa da sunnar Manzon Allah, a ce masa ƙarshe ta yi muni irin wannan, Allah kare mu. Wannan ya kasance a zamanin halifancin Al-Mu'tasim Billah, wanda dama halifofin Al-Abbasiyya su ne wanda suka ƙarfafa ma aqida ta Al-Mu'tazila. To zamanin sa ne wannan mutumi ya shahara saboda ya samu ƙarfafawar masu mulki. Ya rasu a hijira ta 220. Sannan sai ya ce Ibnu Kullab, da kuma Ibnu Kullab. Ibnu Kullab ra'asul mutakallimin bil Basra fi zamanihi, shi ma babban malami ne ta wannan ɗariƙa na Al-Mu'tazila. Asalin sunan shi Abu Muhammad Abdullah bin Sa'id ibn Kullab Al-Qattan Al-Basri. Shi kuma yana cewa kalamullahi huwa Allah, maganar Allah ita ce Allah, maganar Allah ita ce Allah. Kaga wannan ba ƙaramin kafirci ba ne. Fa yaqulu bani, sai akwai waɗanda ke cewa to idan dan daga cikin almajiransa wanda ya ce ka ce maganar Allah ita ce Allah, ya ce to da kai da Kirista me bambanta ku ne? Almajiransa yake gaya mishi. Saboda aka ce maganar Allah ita ce Allah, kaga shine shi Nasara ya ɗauka Annabi Isa maganar Allah ne, saboda haka shi ma Allah ne. Allah ya kare mu. Sai ya ce wa man naha nahwahum, da wanda wato ya tafi a tafarki irin nasu. Saboda malaman bid'a da aka yi din suna da yawa, amma ya kira waɗannan dan da ya ba da misali da su ne kawai. Kuma ya kawo su ne saboda ka auna su da ma'aunin ilimin nan guda bakwai. Ka auna su da wannan ma'auni na ilimi guda bakwai. Shin sun dace da ma'aunin bare har a bi su? Saboda haka yasa duk wani malami da kaji ana ce masa al-imam, irin su al-imamu Malik, al-imamu Shafi, al-imamu Abu Hanifa, ba wai ba sa kuskure ba ne, suna kuskure. Amma wallahi Kai ka sani masana ne, sun san Alƙur'ani, sun san hadisin manzon Allah, kuma suna da ilimin, amma da yake ɗan adam ne dole za a same shi da kuskure. To idan aka ce malami ya kai har ya ƙirƙiro wata ɗariƙa, to ai sai a ɗauke shi a ɗora shi akan wannan faifayi, a gwada da waɗannan ma'aunai. Shi yasa ya kawo misali da su, kuma lokaci yayi, saboda haka sai wani sati insha Allah mu ɗora daga nan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.